Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda gumman 'yan bindiga ne sojojin ƙasar suka yi ikirarin kashewa tare da kama makamai yayin wani farmaki a yankin Agades da ke arewacin ƙasar. Sai dai kuma an kashe sojojin Nijar ɗin shida a artabu da 'yan bindigar. Ƙungiyar IS a yankin Sahel ta fito ta ɗauki alhakin harin da aka kai kan yankin na arewacin Nijar da ke iyaka da Algeria. Rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cewar majiyoyin tsaron, wasu gungun mahara ne ɗauke da maggan makamai cikin motoci akalla shidda suka kai harin a wani sansanin sojin da ke Assamaka da ke yankin Agadez. Yayin wannan hari da ya yi muni matuƙa, an kashe dakarun sojin ƙasar shidda, ɗaya kuma ya samu munanan raunuka. A ɓangaren mahara an kashe da dama, inda aka gano gawawwakin biyu a wurin da lamarin ya faru. Aka gano wasu da dama da aka yi watsi da su yayin da maharan ke gudu bayan martanin da sojojin da ke bakin aiki wurin suka mayar masu. An kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na rana a wurin mai tazarar kilomita kaɗan daga iyakar Assamaka, a wurin da aka fi sani da Dun, inda yawancin bakin haure ke wucewa kan hanyar su ta zuwa ko dawowa daga Algeria. A cikin wata sanarwar da ta fitar ta kafar yaɗa farfagandanta, ƙungiyar JNIM ta ɗauki alhakin kai harin, inda ta ce ta karɓe cikakken iko da rundunar sojojin a Assamaka a yankin na Agadez kan mashigar da ke kan iyakar Algeria a arewacin ƙasar. Wannan dai ba shine karo na farko ba da maharan na ƙungiyar JNIM ke kai hari kan wannan mashiga, inda ko a ranar 19 ga watan Oktoba 2024 an kai makamancin wannan harin da 'yan bindiga suka hallaka mutane bakwai, sojoji shida da farar hula ɗaya, mutane biyar kuma suka jikkata. Yankin Agadez dai da ke arewacin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na da iyaka da yankuna masu fama da tashe-tashen hankula, musamman Algeria, Libya, Mali da kuma Chadi. Yankin na fuskantar barazanar tsaro akai-akai, ko baya ga tawayen Abzinawa da ya fuskanta tsawon shekaru da dama. Tsakanin masu safarar makamai da haramtattun kayayyaki da kuma bakin haure da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi da kuma ƙungiyoyin tawayen sojoji da gungu masu aikata miyagun laifuffuka na da yawa a cikin babban yankin na hamada Sahara, inda dakarun tsaron ƙasar ta Nijar ke cikin shirin kota kwana. Ko a makon da ya gabata an gwabza ƙazamin faɗa tsakanin sojojin da ke sintiri da ke samun tallafin wasu mayaƙan sa kai na cikin gida na UNVP da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai daga ƙasashe makwabta, waɗanda suka kai farmaki kan ayarin motocin da ke ɗauke da 'yan kasuwa da masu haƙar zinare.
A gaida Tchima Illa Issoufou. To idan muka sake komawa Najeriya, wani rahoton ƙungiyar masu hada magunguna a Najeriya wato PCN ya ce shagunan sayar da magunguna ba bisa ka'ida ba sama da 6,000 ne aka rufe, waɗanda aka gano ba su da lasisi. Matakin ya ƙara fito da girman matsalar sana'ar sayar da magunguna ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya da kuma gagarumin haɗarin da masu sana'ar ba bisa ƙa'ida ba ke haifarwa ga lafiyar jama'a, ciki har da sayar da magunguna marasa inganci ko na jabu. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya tattauna da Dr. Ahmad Yakasai, tsohon shugaban ƙungiyar masu harhaɗa magunguna ta ƙasa kuma shugaban cibiyar Medicine Foundation a Kano, game da matakin na daƙile wannan matsala.
Wannan matsala guda biyu kamar yadda muka santa, akwai wacce ake kira wacce magani ne wanda yake ba shi da inganci, sannan akwai kuma na biyu wanda ake yi da niyyar cewar ba za a sa komai a cikinsa ba ko kuma a rage abubuwa a cikinsa mai ƙarfi cikinsa. Wannan su ne guda biyu da ake kira substandard, na biyu kuma falsified wanda ake kira counterfeit. Tun daɗewa aka gano cewar akwai kasuwanni guda huɗu da suke ɓoye irin waɗannan magunguna. Akwai kamar a nan Kano Sabon Gari, akwai a Lagos Idumota, akwai a Aba a Ariaria Market, akwai kuma a Anambra Overhead Bridge Onitsha. To aka yi ƙoƙarin cewa lalle an kau da wannan kasuwanni, an kawo su wajen da za a duk maganin zai shiga sai an gwada. To Allah cikin ikonsa Kano ita ta fara. Tun lokacin da 2005 da NAFDAC ta yi survey ɗinta, ta tabbatar akwai kashi 16.7 na irin waɗannan matsaloli da ake samu. Wasu ma zuwa suke China su ɗauki maganin wani a nan Najeriya a bugo shi a ce made in Najeriya, amma kuma an yi shi a China.
Irin waɗanne matsaloli ne wannan ƙwayoyi suke haifarwa?
Na farko dai a ce baka da lafiya, tun ma ba a ce ko kana da kansa ko hawan jini ko shuga, ke ta shan magani babu warkewa. Wannan yana kawo mutuwa mai yawa, yana kawo mutum ya samu nakasa mai yawa.
Kamar daga ɓangaren kamar ƙungiyar ku, ko wata haɗaka ɗauke da hukumomi domin ganin cewa an rage ko kuma an daƙile wannan magunguna?
Pharmaceutical Society of Nigeria ai su ne champion. Mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na cewa an haɗa kai lalle lalle a gina cibiyar da za a haɗa duk masu har haɗa sai da maganin a haɗa a waje ɗaya, a yi ofis ɗin NAFDAC, a yi ofis ɗin Pharmacy Council of Nigeria, a yi NDLEA. Duk wanda zai shigo da maganin na a gani, a gwada a gani, idan har ingantacce ne to shi kenan. Sannan akwai abin da muke kira market surveillance. Ba kawai a yi rijistar magani ba ne shi kenan a saurara. A'a, idan maganin ma ya shiga gari, ya kamata a ringa da irin abu yake haifarwa ma idan an sha. To ƙungiyar mu ta ga muna da jihohi 36 da Abuja, duk muna da cibiyoyi, kuma suna haɗa kai da NAFDAC, suna haɗa kai da Pharmacy Council of Nigeria, suna haɗa kai da NDLEA, suna haɗa kai da police da civil defense. Duk yadda za a yi a ga an taimaka an kawo na da yawa. Abun bakin ciki, wasu ɗauka harkar magani harkar business ne kawai. Wasu ba su karatun ba, ba san komai ba, amma sun shiga kawai so suke su kuɗi.
Me za ka so ka ga an yi don ganin cewa lalle an magance wani abu?
To, ni dai abubuwa abin da ya fi illa abin da ake kira medicine security. Na farko, duk yawanci abubuwan nan an shigo da su ake. To a yi ƙoƙari a inganta harkar yadda za a yi ringa yin magunguna a gida. Dole kamar NAFDAC da daɗa sa ido a duk inda ake sai da magani, a ci gaba da abin nan da ake kira surveillance. Sannan kuma harkar yadda ake shiga da fitan magunguna, duk da dai an sa doka kar a shigo da magani ta land border, ta ƙasa, sai dai ta ruwa ko ta sama, amma har yanzu ana yi. Sannan kuma a ci gaba da faɗakarwa da al'umma.
Dr. Ahmad Yakasai, tsohon shugaban ƙungiyar masu harhaɗa magunguna ta Najeriya kenan. To dubban 'yan Afirka ne ke fuskantar barazanar rasa ayyukansu yayin da aka shiga rashin tabbas kan shirin AGOA, wato na bunƙasa tattalin arzikin Afirka. A yau Talata ne dai wa'adin yarjejeniyar cinikayyar tsakanin ƙasashen Afirka da Amurka zai kawo ƙarshe. Shirin cinikayyar da aka shafe tsawon shekaru 25 ana yin sa ya baiwa ƙasashe kusan 30 damar shigar da kaya zuwa Amurka ba tare da biyan kuɗi ta samu, duk da ƙalubalen tsaron da Najeriya ke fuskanta a sassan ƙasar da dama. Ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya ce an samu ci gaba duk da ƙalubalen da ake fuskanta, kamar da ya shaidawa Abdu Halilu.
Cikin shekaru 65, idan ka duba da makarantu nawa ke gare mu, asibitoci guda nawa ke gare mu, wurare nawa ke da hanyoyi da za a iya bi, jirage guda nawa ke zuwa Najeriya, kasuwancin da muke yi wani iri ne muke yi a da, jami'o'i da makarantu guda nawa ke gare mu. Ai kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Akwai ƙalubale, kuma ba mu taɓa cewa babu wannan ƙalubale ba. A kowane lokaci za ka ga cewa idan ƙasa tana tafiya za a riƙa samun ƙalubale. Misali, harkan tsaro an samu ƙalubale, ko harkan tattalin arziki an samu ƙalubale, harkoki da yawa akwai ƙalubale, amma yanzu tsakani ga Allah ana samu ci gaba a kware da gaske.
Yanzu haka akwai wasu ƙabilu da ke ƙorafin cewa an maida su saniyar ware, me za ka ci a kai?
Ni ban gane ma wannan ƙabilu ba. Wata ta yi tambaya da cewa akwai ƙabilunsu ba a ba su wato abin da ya kamata a ba su ba a cikin wannan tafiya ta mu ta demokradiyya. Ni kuma na tambaye ta, nace to ni kamar inda take magana, ni da kaina na je wannan ƙasashe, jihohin nan da take magana, na ga irin ci gaba da ake samu na hanyoyi, na gine-ginen gadoji wanda da ba su da shi. A yanzu a cikin gwamnatin nan mafi yawanci kuɗaɗen da ake kashewa a ɓangaren misali ayyuka ne. To ai mutanen da ke kula da wa'annan ayyukan su wane ne? Ai kaga akwai alamar tamba. Idan akwai sanuwar ware, za a jawo wani mutum daga wani ɓangare a danka mashi wani babban wato ɓangare na gwamnati inda ake kashe makudan kuɗi? Ai kaga ba za a yi haka ba. Abin da muke kira shine kowa a zo a haɗa ƙarfi, a haɗa kai domin ƙasar ta ci gaba.
Ana ce an samu ci gaba, amma duk ci gaban da aka samu, idan babu cikakken zaman lafiya, za wuya a ce ya ɗore. Yankunan yammacin arewacin Najeriya har yanzu suna cikin kuka da magana ta'addancin nan.
Wannan gaskiya ne. Wato shugaba Bola Ahmed Tinubu kullum yana kiran da wa'annan masu ɗamara, wato masu aikin a security, sojoji da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da duk wani wanda ke da ruwa da tsaki a cikin wannan harka na tsaro. Kullum yana kiran su ya zauna ya ƙara shawara, kuma yana ba su abubuwan da ya kamata A ce ya ba su domin yaƙi da wa'annan miyagun mutane. Ba magana da kai cewa in ba a samu cikakken tsaro ba, ba za a ce wannan gaskiya ne, amma kuma shin an samu ci gaba daga inda ake da? Kai ka sani cewa an samu manyan-manyan wa'annan 'yan ta'addan da ina suke, wasu duk an halaka su, akwai tsaro da suka rage, kuma gwamnati tana nan tana bin su, sojoji da hukumomin tsaro suna nan suna bin su sai sun gano su. Idan Allah ya yarda, ƙudurin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne cewa kowane ɓangare a samu harkan tsaro, saboda abun yana damunsa, kuma ya tabbatar da in Allah da ya alwashi sai ya kawo ƙarshen wannan al'amari.
Ministan watsa labaran Najeriya kenan, Muhammad Idris. To yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin.